Siminti na anshi buhun siminti in juya haka kawai sai na ji ya sami sanda ya buge ni ga kai. Na ce mai, "Wani ni haka bugu haka?" Ya ce ya buge ni. Duk uban da zan gaya mai in je in gaya mai. Daga ƙarshe dai mutumin nan kawai ya ci gaba da cewa duk inda ya ga bugu na, bugu na ya. Daga ƙarshe ma ina saman simintin ya buge ke ni da sanda, na faɗo. Ya ci gaba da buguna, ya ci gaba da buguna. Sa abin da ke faruwa ba Allah na ya zo da sanda yana tarabkata. To yanzu gashi nan ƙafata an ce min mata gwabci nan tsara ta ciwo ta kai wallahi. Duk inda hannu ana suke nan wurin ya bubbuge ni, duk da tayin hannu na wallahi buɗe wadda zan mai saboda yana buguwa ina kara wallahi. Duk yanzu haka ma zahi suka yi mu ba gaira ba saba wallahi. To gaskiya yanzu ni ya sani wata rayuwa da ban ma san a lokacin da zan rabu da ita ba. Saboda ni ka dai ga yanzu ga ƙawata nan gwabtatta, sannan nan ka ga nan wurin ciwo ya kai min, nan wurin ciwo ya kai min, na ga ma tsarata nan ciwo ta kai, sannan yanzu ga ƙawaguna nan ciwo su kuma gida iyalina ni ban san irin yanayin da zan sai na yi dakon nan ne zan samu in kai musu. Allah ya sani dakon nan shine zan yi in samu abin da zan kai musu a gyara a amfana da shi. To yanzu gashi ya kai dakon ma dai wallahi Allah ya san ga yanzu dai ban iya shi, domin mi sai da ƙafa aka aikin nan kuma sai da hannu aka aikin nan. To in ƙafa kana lahiya lau, hannun kana lahiya lau, kana iya yi. To yanzu an kai duk waɗanda uku ɗin da ake aiki da su babu guda wanda adda lahiya cikin jikina. Na ɗaya dai ƙafa ta ciwo ta kai, hannuwa na ciwo su ƙarin wulakancin wurin da nake in na ɗauki kayan aza ga yanan ga bayan na jama'a kowa ya san nan wurin bai aiki. Sannan
Matarka na?
Matata guda.
Ɗayanka na?
Uku garan.
Duk kuma sai ka hita ka
Wallahi sai na yi da ku suka ci, wallahi sai na yi da ku. Don yanzu haka hito wadda ne na rance da hasken mulkin Allah, wallahi bayan kunun naira 30 da na sau ma ɗan ɗana jariri, wallahi komi ban baro gidan nan ba. Allah ya sani abinda an buƙata ta wannan aikin in mun yi shi mun gama shi ne zan samu ko yan roba shinkafa kuma rabin kwano in saye in je a gyara. To yanzu ina maganar roba shinkafa ko wani kwanon shinkafa, Allah ya san sai na yi dakon nan na kaci, sai na yi dakon nan na kashi. To yanzu gashi ni ban ma san ma matsayina ba ma. Kabiru Yakubu ne.
Shekarunka na?
40 zuwa 43.
Me ya sana'a ka?
Dako dako.
To ga ka ka zo a wannan ofis jina-jina, me ya faru?
Wanda ke faruwa, wani ba Allah ne ya zo wurin mu neman alfarma mu sa shi aiki. To sai mun ka sa shi aiki, mun ka zauna da yan uwan mu lebarori, mun ka tattauna, an kaga cewa tunda ana tare da shi kuma neman abinci ne ya zo yi, to a sa shi a ci gaba da aikin nan da shi. To shi ne aka sa shi an ka ci gaba da shi. Bayan ya kwana biyu yana aiki wurin, yau sai ya je ya zo da wani bako wanda ba mu sani ba kuma ba mu taɓa aiki da shi ba. Sai muka ce to gaskiya ba za mu yi aiki da shi ba tunda ba mu saba aiki da shi ba. Shi ne yake ce mana babu uban da ya isa ya hana a yi aiki da shi nan garejin Mai Laina. Na buɗe baki sai nake ce mai to bai yawa, tunda kai ma dai ka san ba cikin ƙungiyar ka kake ba, illa dai ka nemi alfarma ne kuma an yi ma alfarman nan an saka ana aikin ka da shi da kai. To menene kuma za ka zuwa ka jawo mana wani wanda ba cikin mu yake ba kuma mutanen mu ba san da shi ba? Shine yake buɗe baki yake cewa to babu uban da ya isa ya sa shi wannan aiki. Sai nake cewa to in an kai aikin nan an ka tashi aka kai wurin rabon kuɗi, to shi da ya sa shi ya biya shi, don kada ya tunanin cewa mu cikin kuɗin mu na aiki za a biya ne, don ba ma'aikacin mu ba ne. To shine ya buɗe baki yake cewa to ai ƙarya ne, dukkan inda za a wannan sai ya aiki, kuma in ya aikin nan sai ya ga uban da zai hana mai kuɗi ne. Ni kuma na buɗe baki na ce tun da ba ɗan ƙungiya ba ne, ko ya aikin nan ya yi aikin banza, ba za mu biya shi ba. Shine yake cewa to mi nika nuhi? Na ce abin da nika nuhi guda ne, ya taya ta wurin aiki ne, kai da mun ka saba aiki da kai ka tsaya mu yi da kai. A ba zai tsaya a yi aiki, zai yi aiki kuma wannan zai yi aiki. Na ce bewa ya buɗe waya, ya ɗaga waya ya kira wani wanda ban san kowane ne ba. Ashe yana wani yaro ne na nan gidan ruwa wanda ake ce ma Eguri, shine ya kira. To da Egure ya zo, shine Egure ɗin ya zo mai da wannan legel ɗin ta Fulani. Ina saman siminti, na anshi buhun siminti in juya haka kawai sai na ji ya sami sanda ya buge ni ga kai. Na ce mai, "Wani ni haka bugu haka?" Ya ce ya buge ni. Duk uban da zan gaya mai in je in gaya mai. Daga ƙarshe dai mutumin nan kawai ya ci gaba da cewa duk inda ya ga bugu na, bugu na ya.
Daga ƙarshe ma ina saman simintin ya buge ke ni da sanda, na faɗo. Ya ci gaba da buguna, ya ci gaba da buguna. Sannan abu ne wanda an kai cikin dubun jama'a, ba daga ni sai shi ba an kai shi. Akwai direban nan da ya buɗe baki yake cewa to tun da dai maganan nan ta wuce, an fara aikin nan, ya je ya ci gaba da aikin nan, abin maganan nan. Ya ce to an kaban magana, ni na koma ce yana aiki na, ban sa abin da ke faruwa ba. Allah na ya zo da sanda yana tarabkata. To yanzu gashi nan ƙawata an ce min mata gwabci nan tsara ta ciwo ta kai wallahi. Duk inda hannu ana suke nan wurin ya bubbuge ni, duk da ta hannu na wallahi buɗe wadda zan mai, saboda yana buguwa ina kara wallahi. Duk yanzu haka ma zahi suka yi mu ba gaira ba saba wallahi.
To ganin cewa shi wanda man ga bugun shekara ta nawa?
Ba yaro ba ne shi ma, ya kusa kai 30 ɗin nan zuwa 30 da wani abu, ko ma 40 ɗin ya isa kaiwa, saboda shi ma dai duk dai makamantanmu ne haka ne.
Yanzu ya wannan abu da yamma wani cikin halin rayuwa ji haka?
To gaskiya yanzu ni ya sani wata rayuwa da ban ma san a lokacin da zan rabu da ita ba, saboda ni ka dai ga yanzu ga ƙawata nan gwabtatta, sannan nan ka ga nan wurin ciwo ya kai min, nan wurin ciwo ya kai min, na ga ma tsarata nan ciwo ta kai, sannan yanzu ga ƙawaguna nan ciwo su kuma gida iyalina ni ban san irin yanayin da zan sai na yi dakon nan ne zan samu in kai musu. Allah ya sani dakon nan shi ne zan yi in samu abin da zan kai musu a gyara a amfana da shi. To yanzu ga shi ya kai dakon ma dai wallahi Allah ya san ga yanzu dai ban iya shi, domin mi sai da ƙafa aka aikin nan, kuma sai da hannu aka aikin nan. To in ƙafa kana lahiya lau, hannun kana lahiya lau, kana iya yi. To yanzu an kai duk waɗanda uku ɗin da ake aiki da su, babu guda wanda adda lahiya cikin jikina. Na ɗaya ne ƙafa ta ciwo tafi, hannuwa na ciwo sau ƙarin wulakancin wurin da nake in na ɗauki kayan aza ga yanan ga bayan na jama'a kowa ya san nan wurin bai aiki. Sannan
Matarka na?
Matata guda.
Ɗayanka na?
Uku garan.
Duk kuma sai ka hita ka
Wallahi sai na yi da ku suka ci, wallahi sai na yi da ku. Don yanzu haka hito wadda ne na rance da hasken mulkin Allah, wallahi bayan kunun naira 30 da na sau ma ɗan ɗana jariri, wallahi komi ban baro gidan nan ba. Allah ya sani abinda an buƙata ta wannan aikin in mun yi shi mun gama shi ne zan samu ko yan roba shinkawa kuma rabin kwano in saye in je a gyara. To yanzu ina maganar roba shinkawa ko wani kwanon shinkawa, Allah ya san sai na yi dakon nan na kaci, sai na yi dakon nan na kashi. To yanzu gashi ni ban ma san ma matsayina ba ma.
Lokacin da wannan abu ya faru, wani mataki ka fara ɗauka?
A lokacin da abin da ya faru,
Ka kai wurin jami'an tsaro ko shugabanninku na nan?
Na kai magana wurin jami'an mutanenmu waɗanda muke ɗaukar kaya, waɗanda ke samu aikin. Na je su ma ƙungiya ce ta 'yan kasuwan nan garejin Mai Laina.
Ka haɗi masu?
Eh, na faɗa musu, kuma kowannen su ya sani. Akwai Nura Wagini, akwai Alhaji Musa Kwaren Ganuwa.
Duk sun sani?
Eh, Nura Wagini shi a sakataren ƙungiya, Musa Kwaren Ganuwa shi a ciyaman. To ban samu ganin ciyaman ɗin ba, amma na ga sakataren ƙungiya kuma na ga memban ƙungiya, shi ma yana da matsayi cikin ƙungiyar nan ta 'yan kasuwar garejin Mai Laina, sai dai ƙungiyar matsayi ne dai Ban sani ba, amma yana ɗaya daga cikin manyan.
A baka sani ba. To yanzu Ka kai ma jami'an tsaro ga koko directly ne?
A'a, ban kai mu iyaka daga waɗannan 'yan ƙungiyar garejin Mai Laina su ɗaya na kai ma, sun kai bayani, sun ba ni dama ta in kai ma 'yan sanda domin a yi mana takarda kowa ya tsaya matsayi nai. Ni ce musu to ba zan ce musu a'a ba, amma ni dai ina ganin cewa wanga wulakancin da in tunkari 'yan sanda kuma in tunkaro nan wurin, ina tunanin cewa nan wurin za a bi min haƙƙina kan tsakanin da Allah, ba cuta ba cutarwa. In ni ni cutar da shi, in ya zo zai yi bayani. In shi ya cutar, in ni ni cutar da shi, in ya zo zai yi bayani. Wanda duk hukunci ya kama tsakanina da shi, in ni hukunci ya cimma a min shi, in shi hukunci ya cimma a mai shi. Aji abin da a korafi na.
To Allah sauwaƙe.
Amin da hasken manzon Allah.
Alhamdulillahi, sunana Comrade Hassan Haruna, Secretary, Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
Mai girma sakatare, ga wannan bawan Allah ya zo ofishin ku jina-jina, wani abokin aikinsa ya mai jina-jina, wanda ya bayyana cewa abincin da zai ci gida nema a yau bai da shi, sai ya zo ya nema. Kuma ga mai ɗan karan aiki da ya kawo a ƙungiyar ku domin ganin kun bi mai kun taimake shi an ceto mai haƙƙi ne. Ya kun ganin lamarin, kuma wani mataki za ku ɗauka a kai?
Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba, in irin wannan matsala ta faru, saboda dama wannan ana magana a koke ne na laifi wanda yake dole mu fara shigar da 'yan sanda ciki domin ganin sun ɗauki matakin da ya kamata a ce a ɗauka. Kuma abu ne wanda an kai ba kan daidai ba, wato an yi ne domin an samar da rauni. To shi yasa muka buƙata muka ɗauki matakin cewar a fara kai shi asibiti tare da 'yan sanda, wato jami'an 'yan sanda, domin ganin ci gaba da binciken matsalar. Kuma alhamdulillah, cikin iyawa Allah mun tuntuɓi su a kwamiti na wancan, ko in ce ƙungiyar su a leburori da kuma 'yan kasuwa ɗin na can inda abin ya faru. Mun yi magana da su, sun ba mu tabbacin hakan, kuma suka gaya mana cewa yanzu haka sun ɗauki matakai su ma waɗanda ya kamata su ɗauka na ladabtarwa a kan wanda irin hakan ta faru gare shi, domin ya zamo isna ga wanda ya aikata hakan ba daidai ba. To cikin iyawa Allah mun ɗauke shi, yanzu an yi asibiti da shi.
Ai chairman, kwanci sakataren, mutane dama na son su zo a wannan ƙungiya ta ku domin kawo koke ko kuma korafi ko kira daga nesa. Ina ne mazaunin ku na dindindin, sannan wacce namba ake kiran ku?
Ofishin mu na nan Kambar Plaza, wato kusa ga Yar Dole a hanyar gidan gwamnati da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, a ofishin mai lamba 25 26 da ke nan Kambar Plaza. Sannan kuma ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 081 31 96 34 57.